Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka. Na samu wani ɗan fim, Musa Kalla, a nan jihar Kaduna, inda muke tattauna dangane da batu na canjin kuɗi da makamantansu. Yake cin ana ba talakawa wahala ne da sauransu. Na yi ƙoƙarin wayar mishi da kai akan ba haka bane lamarin yake, ana nema ne a tafi da zamani saboda ana tunanin nan gaba za a daina amfani da takardar kuɗi. Ya ce mun a'a. To yanzu dai bari ku ɗan saurari takaddaman da muka yi da shi. Wallahi ba drama bane, shi bil haƙƙi da gaske iya fahimtar su kenan akan wannan lamari. Bari ku ci. Ya ce ba shi da kuɗi. Sai na ce ana ƙoƙari a kyautata muku ko 'yan Najeriya, me kace mun?
Ba wani magana kyautatawa a nan. Ta yaya za a kyautata mana? To ta yaya za a yi wani kyautatawa za a yi?
Madalla. Yanzu ba kuɗi kace in baka ba? Misali.
Eh, ba ni.
Sai na ce zan tura maka ta banki. Amma na tura maka ta banki, me zaka gani?
Alert.
Alert.
Eh.
Naira ka gani ko alert ka gani?
Alert na gani.
Alert ɗin nambobi ne ka gani ko takardun kuɗi ka gani?
Rubutu na gani.
Oho, amma kuma ka yarda kuɗi ne.
Ha, tun da kai ɗin da zaka tura ba cikin ba kuɗi ka ajiye a can ba.
A'a. Kai, ina zuwa, ka yadda wannan nambobi da zaka gani kuɗi ne?
Da ne lambobi su zama to kuɗi ba.
Au.
To kaga kenan idan kuɗin da zan gani, idan ka in wannan lambobin da zan gani kuɗi ne, zan ga sauran lambobi ƙasa. Za a ce debit a credit abin nan ko menene, ba nufin yi magana.
To na baka.
Ka fanni in yi in ana son Yanzu alal misali, sai mu je gurin mai POS.
To yi a'a, yi mu je. To.
Ko? Sai ka ce dan Allah yi mu wannan number transfer. Sai mai POS yi mun transfer 3000 misali. Ina ce zan ga number figure na kuɗin 3000. Ƙasa zan ga number na mai POS ɗin. Ita number, in number ta zama kuɗi, 3000 ta zama kuɗi, wannan nambobin. Ya kamata wa'innan nambobin ma na mai POS su ma su zama kuɗi.
To abin da nake so ka gane a nan shine, kai da kake cewa duk wannan ana nema a ɓata muku lokaci ne, kaza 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 kaza.
Lokaci an ma ɓata.
Me yasa kai da namban da ya shigo wayarka kuɗi ne? Tunda ni ba kuɗi na baka takarda ba.
Madalla, abin da isa na yadda kai kana da banki. Tambayar da zan maka kai kanka.
Na'am.
Rubutu ka kai musu ko kuɗi ka ba su su ajiye maka?
Kuɗi na ba su suka ajiye mu.
To yanzu mu ɗauki misali, ai Allah ma da kanshi ya ce idan za ku ba da bashi, ku yi shi a rubuce. Sai kai Salinga na ɗauki ₦10,000, sai na baka tsabar kuɗi 10,000. Allah ne ya ce mu yi shi a rubuce. Da muka yi rubutu, wannan rubutu kuɗi ne? Ba kuɗi ba ne? To ya aka yi bai zama mai kuɗi ba?
Saboda rubutu ne.
To kaga wancan ma kuɗi ka bayar, sai aka yi yarjejeniya ku yi ta a rubuce, sai aka yi shi a rubuce. Salinga ya ba mu ₦50,000 mu ajiye mashi.
Abin da yasa na ce maka wannan ba kuɗi bane, idan ka ɗauki wannan takardan ka kai mai shayi ka ce ba ni shayi ga kuɗi, zai ansa?
Ba zai ansa ba. To ni ma zan ma tambaya.
Ashe akwai bambanci da wancan.
Yanzu idan ka je ka ce wa mai shayi ina da kuɗi ga alert nan, zai baka shayi?
A wannan ba haka bane. Kai na fa tura maka da nambobi ne ta wayarka kuma ka yadda kuɗi ne.
Ku Salinga ba kwa san gaskiya.
A'a, ka yadda yanzu na tura maka da 3,000 ta alert ka, a magana ne na Allah da Annabi.
A'a, aboki.
Ka yadda kuɗi ne?
Kaga.
A'a, tsaya na zuwa.
Tsaya tukun.
Za ka yadda cewa wannan alert ɗin da ya shigo kuɗi ne?
Kuɗi ne.
Amma takarda na baka?
Ba takarda ba.
To shi yasa ake ce muku ku je ku buɗe e naira speed wallet. Saboda A duk ya shafi wannan abubuwan.
Ko ka ba faɗi kenan. A'a.
A duk ɗaya ne.
Naira. Mene ne?
Ok, dan na ambace shi da naira, shi Pi ɗin ba kuɗi ba ne?
A Pi ba kuɗi bane.
Shi menene?
Shirme ne.
Ta ina ya zama yaudara?
Madalla Salinga. Tambayar da zan maka tsakani.
Na'am.
Pi ɗin nan yau kwanan ka nawa da jin shi, ko kuma shekarar ka nawa, ko kuma
Shekara yanzu dai ni da fara mining kusan shekara 2 kenan, ban daɗe da farawa ba.
Ko bai fashe ba har yanzu?
Ya fashe.
Bai fa fashe ba.
A'a. Abin da yasa na ce maka To saurare ni.
Ga yaran nan sun haukace?
In ka tafi ƙasashen da suka riga suka kai munzalin da za su fara kashe kuɗin, suna kashewa, kuma mun gani a duniya ƙwarai kuwa.
Shi Pi ɗin?
Eh.
Wallahi Salinga kawo mai da mutane tumakai.
Allahu akbar.
Wallahi
Mun ga inda aka yi cinikayya, aka sai shinkafa ko a nan Najeriya, aka sai doya ko a nan Najeriya. Idan ka fita ƙasashe kuma misali na Asiya, eh, mun ga inda aka je yana da Pi, ina da Pi, shi ake ci mishi P2P ko da turanci. Shikenan, yanda zan tura maka da kuɗi, sai nawa ne kiman motanka da kuɗin da kai kimanta shi da Pi, gashi nan a rubuce. To ina da Pi kaza, sai in maka transfer, sai ka ji kilin Saboda ka amince Pi kuɗi ne, sai ka ce min ga motan ka ɗauka saboda kuɗin ka ya shigo. Mun je na ga yadda aka gina gida, aka ce wannan gidan da Pi zan sayar.
A nan ƙasar?
Ina gaya maka, kuma da kuma sauran sassa na duniya akwai.
Ba Tambaya ta kake inda baka ansa ba?
Eh.
Kai me isa na tambaye ka ba za ka ban ansa ba?
Tambayan ni.
A nan ƙasar ne aka sai gida da Pi?
A nan gidan an sai gida da Pi.
A nan garin?
Ba a nan Kaduna ba, a dai gurare ƙwarai kuwa.
A nan Najeriya?
Eh.
To ni ba
To amma abin da yake son ga maka, Pi fa ba kuɗin Najeriya ba ne, kuɗin duniya ne.
Madal a kuɗin ƙasashen waje ne.
Ta aka yi zama ganin ƙasashen waje?
Madalla, wai shi Pi ɗin a ina aka kirkire shi ne ma?
A ƙasan waje aka kirkire shi.
Wace ƙasa ce?
America.
China.
A ba a'a.
Kutumar Ka sana ya ashar.
A'a, ba China aka kirkiri ba. Ba China aka kirkiri Pi.
To, mu bar shi, ni wallahi na ma manta sunan mutumin da ya kirkiri Pi. Kuma ya yi shi ne confirm kamar yadda ka ce. Pi
Akwai wani da ake ce mishi Dr. Nicholas Kokkalis, shine ya kirkiro Pi.
Kuma ya kirkire shi ne don a samu sauƙin cinikayya. Ka gane?
Eh.
Cinikayya, yanzu zan iya zuwa kai yanzu mu shiga gari kasuwa. In ina da wadata a account ɗina. Ka gane? Sauƙin cinikayyan nan, sai in ce maka ba ni account number ɗinka. Pi na shiga ne?
Ai akan namba ɗina ka tambaya.
Me zan tura maka?
Kuɗi zaka tura min.
Kuma sai kuka wani kirkira, ka ji yaro yana cewa zan sai ma gidan miliyan 100, zan sai maka gidan miliyan 10. Ta ina an yi Pi? Pi ba zai
Ba an kirkiro Pi ba ne don cinikayya, an kirkiro Pi ne don ya zama sauyin kuɗaɗe da ake amfani da shi a duniya. Yanzu misali, idan kana da naira, ka tafi nan Nijar, in ka je ka sai wannan dogon biredi nasu ka ba su naira, za su ansa?
Naira wace ne?
Naira Najeriya.
A kai kai.
Ina zuwa mana, za su ansa?
Kuɗin Dan me za su karɓa a Najeriya?
A'a, eh, za su ansa a Nijar? Madalla. Sai ka ɗauki naira, sai yanzu ka tafi India, sai ka sha shayi ka ba su naira, za su ansa? Tambayan ka nike, ai ni ma ka tambaye na baka ansa.
Ni ma za ka ban kuɗin.
Eh, amma sai na gama nawa.
Ba za su karɓa ba.
Ba za su ansa ba. Saboda me? Saboda ba naira suke amfani da shi ba. Haka idan yanzu suka kawo maka kuɗin su na India, suka sai biskit, suka mai, za ka ce ai baka san wannan kuɗin ba. Haka ne? Kai naira ka, a'a, misali ai kai naira ka sani.
Ai misalin da kake yi, kana misali ne based on your ra'ayinka.
Ba ra'ayi ba ne, abin da ke faruwa ne, abin da ke ina zuwa, ina so in kai ka.
Illa huwa, ni yanzu ina sai da shayi. Ko da yake ba za mu kawo magana shayi ba. Ina sai da wani abu mai daraja. Sai ka kawo min kuɗin Indiya ko kuma ka kawo min kuɗin euro ko kuma
Aha, ka tsallake kuma. Ai euro kuɗaɗe ne da ake amfani da shi a duka duniya, amma ba a ko ina kuma ake ansan su ba. Akwai yaro a nan da yake sai da fiye wata, aka bashi dala, ya ce wallahi ba zai karɓa ba, shi naira ya sani. Yana da gaskiya.
Ko ni na goyi bayan.
To ina kai ka.
Fiye wata.
Sai dalilin kirkiro wannan Pi ɗin, ana so ne ya zama centralized money wanda ko ina za a amshe shi a duniya. Kai ba za ka kyamace shi ba, wancan ba zai kyamace shi ba. Wannan kadai shi ne dalilin da yasa aka abin. Amma yanzu yanda nake ƙoƙarin wayar maka da kai, haka ake da ƙoƙarin
A ka dai wayarwa da al'umma, ni kaina a waye yake.
A inda kanka
Pi, har gobe in ka maimaita cewa an kirkire shi ne don a sauƙaƙa wa al'umma cinikayya. Agree.
Ba shi kaɗai ba ne musababi, domin ya zama kuɗin da za a riƙa amfani da shi bai ɗaya a duniya. Ni kawai abin da nake so ka yadda kenan.
Sannan ga labarin kake so, an ce da goro ya iya.
An ƙirƙiro Pi ne domin ya zama centralized money na kowa da kowa, ba ɓangare ɗaya ba. Kuma na baka misali da Najeriya da Ghana da ina ne. Ba za ka ɗauki kuɗin nan ba ka je ka miƙa wani, ba zai ansa ba.
Kai yanzu zan ma tambaya.
Na'am.
Ka gaya mun, tun daga nan har kan Lagos, ina za ka je ka yi ciniki da Pi?
To barin kai ka.
A yanzu.
Eh, to barin kai ka. Duk wanda ya kai mataki na an mishi verification, shine KYC, sun tabbatar ba shi da laifi a ƙasan shi, ba ɗan ta'adda ba ne, ba ɓarawo ba ne, ba kaza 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 ba, ta hanyar haska idanka da cika wayansu ka'ida, sannan a ɗauko kuɗaɗenka na Pi a ajiye maka a lalita ka, shine wallet. A wallet ina kai ka.
Ina aka yi diga kai musu wannan
Yawa, wannan abin da kaga wannan yara ko manya suke dan dannawa ɗin nan, kullum aka dan basu wannan ladan wannan aiki nasu, to ana adana musu ne har lokacin da zai nuna ya fara aiki. To duk lokacin da naka ya nuna, ni ma misali na ya nuna, kuma duk aka sauka mana da yan canjin mu a cikin lalitan mu, ni da kai za mu iya ciniki, ni da wanda yake America za mu iya ciniki, ni da wanda yake India za mu iya ciniki, ni da wanda yake kai Port Harcourt nan Najeriya za mu iya ciniki, saboda dukkan mu mun riga mun kai munzalin za. Amma ai duk wannan na san ta yawa.
Na rantsi da zatin Allah, ban san ko nan gaba ba. Ba abin da Allah bai iya ba. Yanzu zan iya ra'ayi na in ce ban yadda ka ga zuwa an jima nan, within a short time Allah ya canza ra'ayin shi. Amma wallahi sai ga in dai game da Pi, in dai game da Pi. Na ga wani ma ya ƙara fitowa, ya ma sunan shi?
Sidra.
Ban da shi.
Satoshi.
Satoshi.
Eh.
Kai ka ji ba satar.
To bari ka ji.
Satoshi.
Insha Allah nan da 'yan kwanaki ba mu mamaki a gayyace ka taro.
Na.
Ina kai ka mana. Don Allah idan ka zo taron, idan aka baka wayansu 'yan kuɗaɗe aka ce wannan kuɗin ladan mining ɗin Satoshi ne, don Allah kar ka ansa. Kamar wani alƙawarin.
Ni?
Eh.
Kuɗi za a ban tsabata.
Eh, amma a ce maka na ai yanzu kai dariya kuma duk duniya suna kallon ka. Don Allah ka ce ba za ka ansa ba saboda wannan shirme ne.
A'a.
A'a, don girman Allah kar mu haka da kai kalla. A'a.
Wallahi ba zan yi haka.
Kaga yanzu ai duniya A'a, ka ce ai ga wani wai Eh, wai a sato shi ba.
Ai muna magana. Satoshi.
To yanzu misali in aka zo aka ce Musa Kalla ga wannan Eh, amma na ce maka ga inda kuɗin ya fito.
In ka ɗauko tsabar kuɗi ka bani. Satoshi?
Eh, sato.
Karɓa zan yi.
Alhamdulillah. Me yasa to kai ba za ka yi mining ɗin ba tun da harkar da za ka anshi kuɗin shi?
In yi miji.
Mining ɗin Satoshi.
Shi da data ake aiki?
Da data kaɗai ake aiki kuma.
Shekarar ka nawa kana yi?
A ban daɗe da farawa ba.
Baka daɗe ba?
Eh.
To ni na ga wanda ya fi shekara yana yi. Ni
To ai an gama yanzu to. Yanzu kawai jira ake To mu je.
Shi ne ka bari sauka mana. A shekara guda ɗin nan kana wannan ko diga kake yi tsakaninka da Allah. Tsakani da Allah ai ka cimma gaci a shekara.
To a ƙarshe abin da zan gaya maka da kai da masu tunani irin naka, Bature ya ce "Time shall tell" or "Time will tell." Kana da jin turanci, ba sai na fassara maka ba. Wato lokaci alƙalin wa zance. Lokaci shi zai tabbatar mana ni da kai. Yanzu abin da nake so, zan tura maka da 3,000 ta bankin ka, don Allah karka ansa tun da namba ne na turo maka.
Wallahi tallahi kana tura min yanzu zan je wurin mai POS.
Ashe da ashe ina zuwa, ashe da gangan kake yi.
Ai ba sa Ba.
Musa Kalla, kana da kuɗi a jikinka na takada?
Wani a yanzu haka?
Eh, na kuɗin takada.
Ai akwai kuɗi.
Eh.
Akwai kuma yan kuɗi. Kuɗi masu yawa ko?
To kowane iri dai, in dai takada ne.
Akwai.
Fito min da shi ko da guda ɗaya ne, in dai na takada kawai nake buƙata.
Ga 200.
Yawwa.
Ko ba 200 ba ce wannan?
Wannan ba takardar 200 ba ce?
Ita ce.
Madalla.
Ga ta.
Menene bambancinta da na alert da zan tura maka ka ga nambobi ne kawai an rubuta 200 a jiki? Me bambanci?
Bambanci?
Eh.
Wannan takardar kuɗi ce.
To.
A hannun wa take?
A hannunka.
Bambanci. Kai Salinga da ka je bankin ka, wannan ka miƙa musu. Suka ajiye maka. Da suka ajiye maka wannan, sai aka yi rubutun na kamar abin da na faɗa maka a baya. Salinga ya ba mu 200 mu ajiye mashi. Sai za ka yi kaga yarjejeniya ce, aka yi filing ɗin shi. Kuma a system ma aka ajiye shi a Da za ka tura masu ta account ɗinka, ka gane, ku tura mu wani Musa Alasan ₦1,000, ₦50 daga cikin 200 da na kawo ajiya a za su duba.
Ina dai jin ka. Me kun ji yadda muka zanta da Musa Kalla dangane da shi wannan batu, kuma iya fahimtansa kenan, kuma iya yadda su kenan. Na tura masa da wannan kuɗin da ya ce zan tura masa, kuma ya yadda wai kuɗi ne. To amma me yasa ya yadda cewa za a daina amfani da takardun kuɗin, amma kuma gashi nan ba na tura masa, amma kuma ya yadda cewa kuma zai je ya cire? To ba Musa Kalla ba, ire-ire su suna nan da yawa, amma kamar da na ce lokaci ne kaɗai zai iya ainihin tabbatar da wannan ko kuma gaskiyar magana ko kuma rashin gaskiyar magana. Allah ya dace da mu.